Ku danna mana subscribe domin alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da Annabi Muhammad.
To jama'a masu sauraro, assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, sannan mu da haɗuwa a cikin shirin Tabarman Nasara. Shirin Tabarman Nasara shiri ne da ke zo muku a kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 5. Sannan a cikin shirin ne mukan gayyato shahararrun mutane waɗanda suka yi shura, suka yi fice a rayuwa, mukan ji daga tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmaya da suka sha da kuma irin nasarorin da suka samu. To kamar kullum dai sunana Shehuddin Nasarawa ne, jagoran wannan shiri, kuma na kasance da babban bako a cikin wannan shiri wadda za mu ji sunansa da kuma takaitaccen tarihinsa. Babban bako, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri na Tabarman Nasara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Madalla, a al'adan wannan shiri mukan fara ji ne daga takaitaccen tarihin babban bako bayan mun ji cikakken sunansa.
Na'am, ni sunana Sharif Sani Jambulo wanda nake mutumin Kano. A takaitaccen tarihi na, ni mutumin Kano ne. An haife ni a cikin wata unguwa Limanci a nan da local government take a cikin birnin Kano, tsakiyar birnin Kano kenan. A wannan unguwar ne na fara nursery school ɗina, ita ce makarantar allo. Bayan makarantar allo na shiga primary school. A primary ɗin ne na yi Adakawa Primary School. Daga ita kuma sai na koma Aliya, wata makaranta ta Arabiya a nan Shahuci. Bayan ta kuma na tafi University Maiduguri, a nan na yi first degree ɗina. Na zo na yi bautar ƙasa NYSC a nan Plateau State. Daga nan na samu aiki ko irin project contractor ɗin nan a can wajen Mobil Eket cikin Akwa Ibom, wanda ya bani dama zuwa wasu courses kaɗan a Indiana cikin America da New York. Bayan nan na je na masters ɗina a Source University a cikin ƙasar London. Bayan wannan kuma yanzu ina PhD ɗina a Bukhutun Rida a Sudan cikin Kwasti akan aikin da nake kenan. Wannan a karatun zamani kenan. To a karatu kuma na addini wanda shi mutane suka fi wayewa da ni. To bayan wancan naziri ɗin da na yi, na shagala da karatun Ƙur'ani da kyan gaske. To wajen mahaifina ne karatun littattafai wanda ya kai ni har ga karatun Muƙamatul Hariri da zuwa Lawwali. To daga gurinsa kuma ya ɗauke ni haɗa da wani malami wanda ake ce masa Sheikh Abdullahi Uwaisu a Madabo nan Kano. A gurinsa ne ta karatun addini har izuwa inda ake ji na yanzu. Yana nan a raye har yanzu kuma muna nan tare da shi. Wannan shi ne takaitaccen rayuwa ta karatu. Na'am.
Shehu, batun iyali fa?
Ina da matana guda biyu, 'ya'yana guda bakwai. Na'am.
To, Shehu, ka yi shura, Allah ya sa an san ka a duniya haka. Akwai kamar almajiranka wadda ka rena ka tarbiyyantar da su har suka samu nasarori a rayuwa kamar irin su Umar Fadar Bege marigayi kenan. Ya aka yi kuka haɗu da shi marigayi Fadar Bege?
Gaskiya ne, marigayi Umar Abdulaziz Fadar Bege, Allah ya masa rahama ya ƙara kusanta shi da Rasulullah. Na haɗu da shi a wani bikin Maulidi da muke yi, yana hoton kyamara bidiyo ɗin nan. Na gan shi da 'yar shara da wandonsa yana yi. To muna cikin bayani akan darajojin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan shauƙin ya ɗauke shi. Sai ya ajiye kyamararsa, sai ya karɓi mic, sai ya ci gaba da bege. To bayan ya gama begen an tashi da safe sai ya biyo ni. Da i biyo ni muka zauna ina kuka, na ce da Allah ina so ya ringa zuwa guri na karatu. Shi ina Wudil, ni kuma mutumin Kano ne. To na lokacin sai na ce masa to ya zo. To da ya zo sai na ga yanayin karatun da ya kamata i bai kamata ma i nesa da ni ba. Haka sai na ba shi gurin zama a gidana. Sai na same shi mai biyayya, ya riƙe ni matsayin uba, na riƙe shi matsayin ɗa. Na riƙe shi kusan shekara 16 a hannuna yake. A wannan lokacin na sama masa aikin yi, na ba shi abin hawa har muna tare da shi dai ci gaba ci gaba. Ni ne masa aure, mahaifina ne ma ije i nemo auren a gidan. Ni ne ɗauke ɗawainiyar auren, ni na kama gidan hayarsa. Muna tare da shi yana karatun Ƙur'ani, hadisi, fiƙihu, lugga da sauran littattafai. Ina kuma ta yabo na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Har izuwa sanda kuma wa'adin ransa ya cika. Ya mutu a nan muna tare da shi, kuma a gidana aka yi masa wanka, ni ne masa sallah, ni na shiga kabari na karɓe shi, ni na saka shi a ciki. To kaji yadda muka kasance tare da shi. Na'am.
Na'am. Za mu kalli rasuwar marigayi shi Umar Abdulaziz Fadan Bege a matsayin ɗaya daga cikin mace-mace da aka yi maka wadda ya taɓa rayuwanka aino. A lokacin da ka wato tarar da mutuwansa ko aka sanar da kai labarin mutuwansa, yaya ka tsinci rayuwarka? Allah gafarta malam.
Lallai babu wanda za a ce ɗansa ya rasu duk dauriyarsa duk tawakkalinsa bai ga jikinsa ya motsa ba. Na damu matuƙa, kuma ciwon damuwar har yanzu ina damuna. Saboda da yawan wasu abubuwa in sun faru sai in tuna yadda ni muke da shi. Mutum ne da baya ɗaukar jita-jita, baya ɗaukar tsegumi, ya tsaya akan gaskiya da gaskiya. Camfe-camfe ma bai yarda da su ba. Ya fi tsayawa akan wa mai Allah mai manzon Allah ya faɗa. Gashi kamar ɗa ko a waƙoƙin zaka ji uba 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 ake kirana, kuma har manta nake ba haifarsa ne ba. Tunda gidana har bedroom ɗina muke zama da shi, zauna da shi mai abin da za mu yi da shi ya fito. Lokacin da aka ce babu shi, ji ne na rasa abokin sirri, na rasa abokin da za mu gana da shi. Wasu ilmummukan daga ni sai shi muke. Nakan guji mutane saboda butulci na ɗan adam. Na'am. Da haka irin wannan dafin ya daɗe har yanzu ina jin sa a jika. Gashi dai abin da na ɗauka cikakken business ɗina da zan koma da shi har ƙiyama shine kewaye na tasar da mutane su gane girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ko ina ake. To amma sai ka kasa samun, na kasa samun wanda zan replacing ɗin, a zan maye gurbin shi wannan fadar bege ɗin a gurinsa. To ka ji idan inda abin yake damuna a rai.
Cikin waƙoƙin yabo na fadar bege da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wace baiti ne ko kuma wata waƙa ce ko waƙe tafi kwanta maka a zuciya?
Ai ƙasidin suna nan da yawan gaske. Ko shi bai san adadin ƙasidin da suke da i ba. Amma akwai ƙasidar da kullum na ji ta hankali na baya nutsuwa. Amma tsohuwar ƙasida ce.
Allahu akbar.
Eh, wanda ake ke mata kirari da mai cikakken asali, ɗan asali yake kiranta. To ɗan asali ɗin nan tsohuwa ce da ita ya zo min. Amma in ka kasa ta guda 10, to kaso 8 duk na zubar, mun zubar da ita ni da shi. Aka kuma ɗan ƙara mata kwaskwarima ta tashi. Na'am.
Na'am. To cikin kamar ɗalibanka, wane ne kake ganin zai iya ko ya riga ya maye gurbin Umar Abdulaziz Fadan Bege ne?
Wannan lamari ne na Allah. Saboda ni yanzu ban san adadin almajiran da nake da su ba. In ka je gidana za ka samu kullum tun safe a kewaye nake da mutane ina ba da ilimi. Har kusan azahar. Na tashi bayan sallah kuma zuwa zan in zauna. Za a kewaye da littattafai a yi ta karatu. Bayan nan magariba ma in ta yi zaman karatun za a yi. In kuma an yi sallar isha to zan tashi kuma zan fita. Zan tara mutane in ta gaya musu, ai ta farkar da mutane zuwa ga Rasulullah. Za ka zama gurbi gurbi, za ka yi ta jin akwai mutanen da kowa kwaikwaya yake. Abin dai da na fi izina da shi, nakan so in ji sha'iri yana amfani da ilimi. Kamar mai wa'azi ne. Nakan ƙyami malami in ji ba ilimi yake faɗa a ciki ba. Saboda wannan ɗan abin da yake tunanin ya sani zai halakar da bayi da shi. Na'am.
Na'am. To, Shehu, akwai mutanen da suke zargin kamar yawan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuke yi, suna ganin kamar wani abu ne daban, har ana zargin cewa bukukuwan maulidin nan ba ya zo ba ne a musulunce, kuma ana nuna ƙyamarsa haka. Me za ka ce dangane da wannan batu ne, Shehu?
Eh, ka san da yawa waɗansu karatunsu yakan taƙaita, wasu kuma ikan watsu. Kaga exposure ɗin nan? Ka fito duniya ka ga inda take, yakan sa mutum ya ajiye wani gidadancin, ya ɗauki abin da yake na zamani. Da yawa abu shi musulunci musulunci ne, ba tsohon addini ba ne. Tsohon addini ne, sabon addini ne. Komai sai ana zamanantar da shi saboda gudun kada wasu wani ra'ayyuka wanda yake baya addinin ya farauci zukatan matasa da bayi.
A ko me za ka yi a duniya, ba lalle ba ne sai an ci ba gashi kuru-kuru a Ƙur'ani ko hadisi. Kamar wannan riga da kake sa, T-shirt, in an ce sai an bi Ƙur'ani da hadisi, ba za ka sa ta ba, ba mu da ita. Balle belt ɗin da ka sa, balle wannan katon gilas ɗin da yan gayu, duk ba za a ɗauke shi ba. Saboda haka babu shi. Amma abin da ake aunawa, kaza ya saba shari'a, kaza bai saba shari'a ba. In ya daidai da shari'a, shi kenan. In ya saba shari'a kuma, ya zama kuma abin da ya saba wa addinin Musulunci. In an ce taron mauludi, kamar happy birthday ne. Shi kuwa an zo happy birthday na yaro, abin da ake yi, ana ƙoƙari ne a yi a shigar da farin ciki a zuciyar waɗanda suka zo wajen happy birthday ɗin nan. Iyayensa ne, ƙannansa, abokansa da kuma shauran mutane, family da aka haɗu. To in ka duba al'ummar Annabi gabaki ɗayanmu, 'ya'yan Annabi ne, al'ummar Annabi ne, masoya Annabi ne, masu goyon bayan Rasulillahi ne. To wannan taron da za a yi, ana ƙoƙari ne a jefa farin ciki a zukatan al'ummar Rasulullah, a tunatar da su muna da shugaba. Tunatarwar nan, abin da ake kira nagari shine a tunatar da su ga inda aka haifi Annabi, ga inda itashi, ga ɗabi'arsa, ga halayensa, har maƙiyansa ma amintaccen Allah Aminu suke kiransa. Ya aka yi samu wannan kwalitin? In an faɗi 100, kai samu ka ɗauki ƙwaya ɗaya. Wani kuma a nan zai ji inda Ƙur'ani yake, har tafsirin wasu ayoyi, har ya gane me bidi'a, me ba bidi'a ba. Wani a gurin wani a nan zai ji wani hadisan, ya gane wannan sahihi ne, wannan hasani ne, wannan da'ifi ne. Wani shekara guda bai ga ɗan uwansa ba, a nan zai sada zumunci. To a nan kai in an tambaye ka me abin ƙi, sai ka ci a nan babu abin ƙi. To abin da za a kyara a ciki, da yau za a haɗa mata da maza ai ta kiɗa kiɗa ana rawa, babu ɗan da zai ce wannan ya halatta, saboda Ƙur'ani da hadisi sun hana wannan. Inda za a zo da wani abu wanda zai kankari imanin mutum, sai a ce abin nan babu. Amma meye laifin wanda suka taru suna hailala, suna salatin Muhammadin Rasulullah, suna karanta ayatul Qur'ani, suna karanta kuma isoshin manzan Allah, suna faɗa mana al'adun sahabban manzan Allah, wanda su ne dutsen murhun Musulunci? In ba da su ba, baka ji me suke ba, ta ya za ka yi kai kwafe kai koyi da annabin inda ya kamata? Ai ba zai yiwu ba. Ana cewa abu haram ne in ga haramcin kuru-kuru, ana cewa abu ya halatta in ga halaccin kuru-kuru. Ai duba ake a ciki. Ta yiwu a ce wani taron ya zo da haramcin, to wannan haram ne. Wanda kuma ya zo da halaccin fato, wannan kuma halaliya ne. Na'am.
To Sharif, akwai wani batu da muke kallon shi a matsayin wani abun da mun ci karo da ire-iren ku za mu yi muku tambaya a kan shi.
Danna mana subscribe domin alamar ƙararrawa.